Lokacin da ka ci karo da mala'ika ya fara dukanka, kada ka yi tsammanin kukanka da ihunka zai sa ya ɗaga ma ƙafa. Zai dake ka ne duka na jin daɗi na ibada, saboda shi a wajensa dukan kan nan ɗinnan azabar da zai maka a matsayin ibada ce, saboda Allah ne ya ce yayi. Su kuma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Duk wanda ya kuskure ya bari ya tafi lahira a goce, ya bari ya tafi lahira bai kimtsa ba, bai yi wa kansa tanadi ba, bai tanadi gidan da zai zauna a kiyama ba, amma ya tanadi gidan da zai zauna a duniya, wallahi tallahi yayi asara. La dara lil mar'i qabla al maut yaskunuha illa allati qabla al maut baniha, ba'da al maut yaskunuha illa allati qabla al maut baniha. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Wani bawan Allah yake cewa yau ai mutum ba shi da wani gida, ba shi da wani gida da zai zauna in ban da gidan da ya gina shi kafin ya mutu. Gidan da ka gina kafin ka mutu kana tanadinsa, wato in ka mutu za ka zauna, shine gidanka. Idan mutum ya gina lahirarsa a yanzu, ake gina gidan lahira a yanzu ɗin nan. Ka yawaita sallah, ka yawaita karatun Qur'ani, ka yawaita cin halal, ka yawaita taimakon mutane, ka yawaita kyautatawa, ka yawaita ibada, a rinka ganin ka a harkar addini. To kana yi wa kanka ginin lahira kenan. To idan ka gina ta da alkhairi, to zaka ga alkhairi. Wallahi za ka gida mai kyau, tamfatsatsen gida na alfahari bayan ka mutu, saboda a nan duniya ka yi ibada, ka yi aikin ƙwarai, ka yi wa kanka tanadi. Wa in bana ha bi sharrin, idan ku ka gina lahira ka da sharri, kai ne barna, kai ne fasadi, kai ne shaye-shaye, kai ne neman mata, kai ne luwaɗi, kai ne neman maza, kai ne ƙarya, kai ne cin haram. Duk inda haram ta zo ta ginta sai ka cinye ta. To wallahi zaka ga tashin hankali. Khaba baniha, wannan abin da ka gini yayi muni.